Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 205. A wannan karan za mu tattauna game da gagarumin hari wanda dakarun Alƙasam suka kai akan babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv, inda suka yi ruwan rokoki a ɗaiɗai har guda biyu akan birnin na Tel Aviv. Sun ce sun harba rokoki samfurin M90 akan wato ko birnin Tel Aviv domin martani ga Isra'ila game da kisan kiyashin da take wa al'ummar Falasɗinawa tare da matsantawa Falasɗinawa su yi hijira ta ba gaira ba dalili. Inda suka saki wani bidiyo, bidiyon kuma ya nuna yadda suka haɗa waɗannan wato rokoki tare da harba su. Rokoki ne masu hatsarin gaske waɗanda ke rusa gine-gine su ainihin kashe adadi mai yawa na mutane. M90 wannan shine samfurin waɗannan rokoki. Bari mu saka muku bidiyon da Hamas suka saka, sai dai ba zai kiliya ba kamar da kuka sani. Mai son ya ga mai kiliya din yana iya gani a group daga nan zuwa kowane lokaci, insha Allah ta'ala muna iya saka bidiyon. Sai yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, haka aka harba waɗannan rokoki akan birnin Tel Aviv, mafi girman birnin Isra'ila, bayan tsawon lokaci da dakarun Alƙasam suka ɗauka ba tare da sun harba makamai masu linzami akan birnin Tel Aviv ba. Wani irin tasiri wannan harin yayi? Daidai da abin da kafafen yaɗa labarai na Isra'ila suka faɗi, waɗannan rokoki ba su yi tasiri ba a cewar su, domin ba su faɗa kan wani gini ko kan wata al'umma ba, kai tsaye sun faɗa cikin ruwa ne. Haka Isra'ila ta shelanta game da waɗannan har-hare, wato harba waɗannan rokoki da dakaru na Alƙasam suka yi. Sai dai akwai nazari guda biyu na masana game da waɗannan rokoki. Wani masani ya yi bayani game da yadda sai dai an yi wa Isra'ila martani da cewa idan abin da take ikirari na cewa wannan rokoki sun faɗa ruwa ne, ya aka ji ƙarar fashewa waɗannan rokoki? Idan ruwa suka faɗa, ai ba za su tashi ba, kai tsaye za su leme ne a cikin ruwa. To amma an ji ƙara ta fashewar waɗannan rokoki, wanda haka yake tabbatar da cewa sun faɗa akan abin da suka yi tasiri. A na biyu, ana ganin cewa ko da a ce wato waɗannan rokoki ba su faɗa kan gine-gine ba, to fa da sanin Alƙasam ne sun saita ruwan ne sun harba rokoki ɗin. Kamar da shi Faizu Duwairi mai fashin baki a shafa Al Jazeera ya nasanta hakan cewa ta yiwu Alƙasam suna so su ba Isra'ila sako ne. Na ɗaya, har yanzu suna mallake da miyagun makamai waɗanda suke rokoki ne da makamai masu linzami masu cin doguwar tazara, waɗanda za su iya amfani da su masu ƙarfin gaske, wanda za su iya amfani da su su aikata irin abin da Isra'ila take yi akan Falasɗina. Sai dai su ba su da ra'ayin kashe fararen hula, suna yaƙi ne da waɗanda suke yi. Don su ba Isra'ila wannan saƙon musamman, wannan ya zo bayan kashe fursunonin yaƙi ko fursunan yaƙi na Isra'ila da wani jami'i na Hamas ya yi, wani daga cikin waɗanda aka ba gadin waɗancan fursunonin yaƙi tare da raunata wasu, wanda Abu Ubaida ya alakanta hakan da cewa wato laifin Isra'ila ne, domin abubuwan da take yi a Gaza kamar shine tursasa wancan mutum daga cikin mayaka ya ainihin halaka wannan fursunan yaƙi tare da raunata waɗanda ya raunata. To bayan faruwa wannan kuma ma aka ga Alƙasam sun harba wannan roka. To ko da ruwan ta faɗa, akwai yiwuwar sun yi ne da gangan domin su ba Isra'ila saƙon cewa daga nan zuwa ko da lokaci matuƙar Isra'ila za ta ci gaba da kai har-hare akan biranenta na Gaza tare da kashe mata da yara, akwai yiwuwar su ma su fara kai farmaki akan wato al'ummar Isra'ila ba tare da bambance tsakanin waye mayaƙi waye ba mayaƙi ba. A taƙaice da sako ne na barazana ga Isra'ila, ko ta hankalta ita da iyayen gidanta su ainihin fitowa wannan yaƙin ta hanyar da ta dace domin a zauna a teburin shawara don kawo ƙarshen yaƙin lami lafiya. Wannan idan mun ɗauka cewa kenan wato Alƙasam sun harba waɗannan wato rokoki ne a cikin ruwa kai tsaye, domin ko su Isra'ila ba su ambaci cewa sun yi amfani da wasu makamai na tsaron sararin samaniya wajen tunkuɗe waɗannan rokoki ba. Daga cikin saƙon da waɗannan rokoki suke bayarwa shine suna bawa Isra'ila saƙon cewa tsaron da Isra'ila take da shi na sama kamar yana da rauni, ya yi rauni ba kamar yadda Isra'ila take kuzuzuta shi ba, domin gashi Alƙasam sun ci nasarar harba waɗannan rokoki. Ko dai saboda waɗannan rokoki an musu shiri na musamman wanda yake wato ya wuce sanin Iron Dome na Isra'ila, ko kuma a'a saboda ainihin wato raunin Iron Dome ɗin, ƙarfinsa ya ragu, shirye-shiryen da aka yi masa sun fara rauni. Komai yana iya kasancewa. Ala halin Alƙasam sun harba waɗannan rokoki kamar yadda kuka gansu akan birnin Isra'ila. Allah kaɗai ne ya san wani tasiri harba waɗannan rokoki suka yi akan wannan birni.
Wani mutum daga ƙasar Basra ko Kufa, Kufa Basra haka suke. Sai zamanto talauci ya ishe shi. Ba abubuwan sun tsaya a garin ba ciniki. Sai ya samu labarin cewa ana samun aku, waɗansu da har na rubuta wani lokaci a page ina labarin wani. Sai ya samu labarin a ɗaya garin Kufa ɗin ana cinikin aku kuma aku na daraja. Saboda haka sai ya zo ya shawarci matarsa, ya ce muna cikin wannan yanayi, ina ganin bari in sai da gidan nan namu, in koma gidan haya. Kafin lokacin da Allah ya sa da zan je Kufa in kai waɗannan abubuwan na dawo, wataƙila sai mu ƙara sayan wani gidan. Matar ta suka yaba wannan saboda yanayin da ake ciki. Aka sai da gida, ya tattara kuɗi masu yawa, aka kama gidan haya, aka ba da abin da za a zauna. Kawai sai aku sai ya tafi. Ina zuwa ana sauka a garin, sai Allah ya aiko da wato sanyi, kamar jaura za ta wuce. To kun san tsuntsaye kuma ba sa son sanyi, wanda yake kiwon tattabaru kuwa ya san wannan abubuwan. Ana zuwa garin jaura sai ta zo wucewa. Sun sauka a kasuwa, dama a kasuwa ake sauka. Kawai idansa yana gani tun farkon daren nan, sai ga aku aku ya buga ya buga ya buga kif, sai aku ya mutu. Mutumin ne ya rasa abin da zai sai koma addu'a. Addu'ar da yake cewa ya ga yasal mustaghithina aghis, ya Allah, ya ga mai taimakon masu, ya ga yasal mustaghithina Allah, wai ya zamanto a samu mara raguwa yanda ma zai koma ko da kuɗin haya a je a biya. A kunnan duk sai da suka mutu. Yana kallo yana addu'ar Allah. Wani zai ce Allah ba bai saurare shi ba. Wanda yan boko suke cewa all in vain. Mu ta addu'a na ma all in vain, amma Allah bai ma abin nan. Ba abin da ya ragowa sai ɗan ƙanƙanin akun, shine ƙarami a cikinsu. Ɗaruruwan akun nan duk sun mutu. Ba kuɗi, ga bakunta, ga ba ya za a yi kuma a koma gida. Saboda haka bayan ya ajiye gari ya waye, da ya san da ya yi wa Allah addu'a. Ba haka aka tashi aka buɗe kasuwa, iska kuma da tafi. Su yawanci yanda yake kamar yanda ruwa yake zuwa ne, iskar tana zuwa sanyin kuma sai sanyin sai ta. Da daddare dama yawanci wannan iskar dabur ɗin take zuwa kawai ta wuce. Shi yasa ake ce mata kamar ta wuce. Gari ya waye, an fito kasuwa, an fara bubbuɗe shaguna kaza da kaza. Kawai sai wannan ɗan ƙanƙanin akun sai fara ya ga yasal mustaghithina alaihi. Kun san aku da iya kwaikwayo. Sai aku ya fara maimaita abin da yake ta faɗa. Shi saboda ya faɗa sau dubu nawa bai sani ba, yana ta maimaita. Shi kuma aku ashe ya haddace. Sai aku ya fara ya ga yasal mustaghithina alaihi. Sai abin kallo ya dawo wajensa. A sai mutane aka fara tattaruwa, ana tattaruwa. Kun ji wani aku wallahi yana adda ya ga yasal mustaghithina. Kasuwa ta bar kowa, sai ya zama to aku sai zama shine abin kallo. Babar halifa ta zo wucewa, sai ta ga taro a kasuwa. Ta ce ke daga cikin bayinta, sai ya ce ku je ku ga wannan taron me ake. Ba wannan ya zai gani hijaran ke daɗe wani abin mamaki, wala dan aku ne. Sai riyasal mustaghithin ne yake cewa. Sai ta ce a kawo mar, ka kawo shi. Ka ɗauko aka kawo. Babar halifa ta gani, take cewa wannan akun ko za ka sayar min da shi? Ya ce Allah ya kiyaye, zauna yin ciniki da ke. Kuɗin da ya kashe a wancan ta ninka shi sau biyu, ta ce ko a baka kaza za ka karɓa? Ya ce Allah ya kiyaye in ciniki da ke, aikin wuce a yi ciniki da ke. Ta ce a ninka mar irin wannan. Sai aka ninka mar, aka ba shi kuɗin wanda da ya sayar ba zai samu kashi ɗaya cikin kuɗin abin da ya samu ba. Ce ga kuɗin ka nan, tashi ka tafi.
To da ya ce da ya yanka mata kuɗin da ya zamanto yana da shi, da iya abin da zai samu ke. Wannan alaƙa ce da ake abin nan. Wani lokaci idan mutum ya zo ciniki da yaran nan, saboda ba su iya waɗannan alaƙar ba, mutum yana son ya zamanto irin murɗaɗɗe ɗin nan, murɗaɗɗe irin a gym da waye ɗin nan. Sai ka je yau kaɗan yi kaɗan yi ka dawo, jikinka zai murɗe? In ka ƙara zuwa gobe kai wata ɗaya, zai murɗe ko ba zai murɗe ba? Ba zai murɗe ba. Amma in ka shekara kana yi, sai ga alamun sun fara bayyana, ko ba haka ba ne? To wannan ai kaga da kaɗan da kaɗan ne, ko da minti goma goma kake yi, kake dawowa kullum, za ka samu wannan abu. Amma idan ya zamanto kawai ka je ka yi awa 5 so ɗaya ka dawo, sai kai tunanin cewa za ka murɗe, ba ka murɗe ba. An bayyana abin da nake nufi? Yawa, to wannan shine abin da ya kamata mutum ya zamanto, abin da yake muhimmi, rinka ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya har ka iya. Kuma wannan ita ce ka'idar addinin musulunci. Inna hadha ad-dina yusrun wa lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Fasaddidu shine mutum ya kintaci daidai. Wa qaribu, ka kusanta, manufa ba ta ce ka ɗebo da yawa. Wa abshiru, ɗaya daga cikin ruwayan hadisin ya ce wa iyyakum wal haq haqa, ya ce ina yi muku kashedi, kashedi da ya zamanto ko irin ka fita lokaci ɗaya ko cin dare ɗan kumburin ciki da ake cewa. Fa innal mumbatta la ardan qada wala zahran abqa. Idan mutum ya zamanto ya ɗau dokinsa kawai lokaci ɗaya sai ya fita a guje, to dokin zai kasa kafin a je rabin hanya, sai ya zamanto ya faɗi. Amma kana tafiya da shi a hankali a hankali a hankali, bi an kara ba sai ta. To haka a daina aiki mai kyau yake, haka kuma a daina wato a aikata ayyuka masu kyau suke. An fahimta?